Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. A yayin da wasu hotuna da suka fito na Rarara da shi da Aishatul Humaira yana rungume da ita, sun yi hotunan a cikin yanayi na shauƙi tamkar wasu wanda za su yi aure. Wannan hotuna dai na Aishatul Humaira da Dauda Kahutu Rarara sun kasance wasu hotuna da suka tada ƙura a kafafen sada zumunta na zamani. Wasu suka fara raɗe-raɗin cewa dama akwai soyayya tsakanin Dauda Kahutu Rarara da ita Aishatul Humaira ɗin. A ɗaya ɓangaren kuma an samu wasu suna raɗe-raɗin cewa Aishatul Humaira da Dauda Kahutu Rarara shirin aure ne ma suke yi ɗungurungum. Sai dai kuma ana cikin haka kwatsam sai ga wani al'amari ya ɓulla wanda ya ƙara ba mutane wani ruɗani. Ba wani abu bane ba face wata waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa ita Aishatul Humaira ɗin. Aishatul Humaira dai ta waƙu sosai a wajen mawaƙin Dauda Kahutu Rarara, kuma Dauda Kahutu Rarara tun da yake bai taɓa yi wa wani mutum wanda yake da alaƙa da shi waƙa ba, hatta da a gidan shi bai taɓa yi wa matansa waƙa ba, ‘'ya'yansa bai taɓa yi wa kowa waƙa ba, bai taɓa yi wa wani waƙa wanda ba ɗan siyasa ba. Sai dai kuma duk da cewa ya sha yin waƙoƙin amare a can a baya, amma kuma wannan da su da waƙoƙin siyasa za a iya cewa tayarsu ɗaya, domin kiran shi ne za a yi, a yi contract da shi a ce ya yi wannan waƙar ta biki ko ta siyasa a biya shi, kuma haka yake yi. To sai dai kuma a karo na farko Dauda Kahutu Rarara ya yi waƙar volunteer ga wata baiwar Allah wadda ta kasance ta hannun damarsa, wato Aishatul Humaira. Wannan waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Aishatul Humaira, ya yabi Aishatul Humaira a cikin waƙar sosai, sannan ya furta kalaman soyayya a gare ta, ya yi maganganu da dama da suke nuna alaƙar shi da ita da kuma yadda yake jin ta a cikin zuciyarsa. Sauraron wannan waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Aishatul Humaira ta sanya wa mutane da dama kokanto a cikin zukatansu, wanda tun daga wannan lokaci wanda ba su ma ga wannan hotunan da suka yi suna rungume da juna ba suka fara tunanin cewa lallai alaƙa ta yi nisa tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma aminiyar tasa, ko kuma in ce sahibarsa, Aishatul Humaira. Lallai ko da ba a faɗa ba, kowa ya riga ya sani akwai soyayya da kuma shaƙuwa tsakanin wannan mutanen guda biyu. Sai dai kuma wani salo da suka ɗauka na ɓoye sirrin da ke tsakaninsu ya sanya sai su yi abu su nuna wa duniya, sannan kuma sai su fito suna wato pretending, suna mai da maganar cewa abun ba haka yake ba yadda ake tsammanin sa. Sukan fito su ce lalle lalle wannan hotunan da kuke gani suna yawo a kafafen sada zumunta hotuna ne kawai da muka yi su, ba wai don muna soyayya da juna ba, kawai dai mun yi su ne saboda wani fim, ko kuma su ce mun yi su ne a yayin da muka je wata ziyara ko lokacin da muka fita za a yi shooting da makamantansu. Wani matashi ya fito ya bayyana cewa haƙiƙanin gaskiya mun gaji da raina mana hankali da Dauda Kahutu Rarara da Aishatul Humaira suke yi, sai su yi hoto suna rungume da juna, sai mu yi tunanin cewa akwai soyayya a tsakaninsu, sai gobe ka ga Dauda Kahutu Rarara ko kuma ita Aishatul Humairan sun fito suna bayyana cewa ina, mu fa ba soyayya muke yi ba. To an ji ba soyayya kuke yi ba, mu mun riga mun ga alaƙar da ke tsakaninku, mun ga kusancin da ke tattare da ku, kuma mun ga shaƙuwar da ta wanzu a tsakaninku. A duk lokacin da kuke yin wato hotuna, kuna yin hotuna a cikin rukuni da sauran mutane, amma kuma a wannan karan kun yi hotuna ku ku biyu. Dauda Kahutu Rarara, idan babu soyayya tsakaninka da Aishatul Humaira, menene yasa har kake rungume ta, ka jawo ta, ka sa ta akan ƙirjinka, ka sawo hannuwanka tsakankanin kwiɓin wato ɗuwawunta, ka zuro hannuwanka ta cikin wato saitin cibiyarta, ka rungumo ta a jikinka, ka ɗame ta a jikinka sosai, ku yi hoto, ita kuma tana cikin wani yanayi inda da ka kalli fuskanta ba abin da za ka gani sai murmushi, walwala, yakana da kuma jin daɗi. Wannan ya nuna cewa kai da ka rungumo ta ka yi murmushi kana nuna jin daɗi. Wannan yana nuna saƙon da ke cikin zuciyarka a fuskarka. Sannan ita ma da ta saki fuska take murmushi tana annashuwa da annuri, saƙo ne da ke cikin zuciyarta ya bayyana akan fuskarta. Wannan ya nuna cewa a cikin zukatanku lallai kuna so da kuma ƙaunar junanku. Kuma inda babu so da ƙaunar juna, da ba za ku taɓa yin irin wannan hotunan tamkar wanda za su yi aure ba. Domin ko a pre-wedding pics aka yi wannan hotunan, to iya abin kenan. Ba ku da wani hoton da za ku yi na pre-wedding pics ɗinku wanda ya wuce abin da kuka yi a cikin wannan hotuna. Sannan kuma kwatsam sai mu ji ka fito ka yi wata waƙa, a yi ririya ririya Aisha, ‘yar kirki Aisha da sauransu, kana ta yabanta. To wannan ya nuna cewa Aisha Aishatul Humaira da Dauda Kahutu Rarara, kuna son junanku, kuna ƙaunar junanku. Ku daina raina wa mutane hankali haka nan. Kawai ku fito ku faɗa wa duniya gaskiya domin duniya ta anshi gaskiyarku. Amma abin da kuke a yanzu sam sam babu wanda zai lamunta da shi, babu kuma wanda zai aminta da shi. Kawai mun riga mun fahimci abin da ke tattare da tsakanin tarayyarku. Abin da matashin kenan ya ci gaba da faɗa a kafarsa ta sada zumunta ta zamani. To sai dai kuma duk da haka dai Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Aishatul Humaira waƙa, kuma sun yi hotunan da aka ce sun yi, tabbas wannan ba ƙarya aka musu ba. Sai dai kuma sun yi iƙirari tare da inkarin cewa babu wata soyayya ko wata alaƙa da ake zargin su da ita.